Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar Najeriya, saƙona zuwa gare ku. ‘Yan uwa musulmi dukan ku, ina muku kowa fatan alheri. Ina da ɗan tsokaci zuwa ga sojojin Najeriya dangance da mulkin gana yanzu, siyasa ga ta danniya da aka yi ta yi. Wanda dai siyasa dai yanzu dai ba siyasa gaskiya ta aka yi ba, don ba ta tsakanin da Allah ta aka yi ba. Saƙona zuwa ga shugabannin na Najeriya, tsakanin malumma, tsakanin talakawa, dukkan su dai da masu ruwa da tsaki wanda ga faɗi a zuwa ishi. Wallahi ku ji tsoron Allah. Yanzu ba a cewa kamar Najeriya yau, abin da aka gare ta yau, gwamnati tana da gwamnati shidda. Akwai ƙasa ta Dogo Gide. Akwai ƙasa ta Ɓaleri. Akwai ƙasar Bello Turji. Ga ta Bola Ahmed Tinubu. Ga 'yan Fafara, 'yan Fafara na koko aka ce musu. Yannan kuma ga Boko Haram. Gwamnati wajen shidda ko biyar cikin Najeriya. Christopher Musa, kuna ina? Wallahi ku ji tsoron Allah, wannan abin kunya na gare ku sojojin Najeriya. Christopher Musa, wallahi kun ba mu kunya, kun ba duniya kunya. Talakawa na ta kuka kuma akwai ku. Shugaban hafsan sojoji na Najeriya, da kai da bayanka, wallahi ku amshi iko. Ku amshi ƙasa, ku ceto talakawa su ta muku addu'a ta alheri tsakanin kowace ƙabila ta muku addu'a. Wannan aiki na shi ke aiki an halaka talakawa. Kuna biyan mu turawa. Kun bar talakawa su ta halaka, yiwuwa ta halaka su, ana musu zama ƙasashen su su noma. Noma kuma shine tushen arziki. Wannan tsoho, saƙo na zuwa gare ku. Wannan tsoho, wannan iko nashi bai iya tayar da, bai iya riƙon Najeriya. In ba su a jewa na, ko yanzu an jewa ta cikin bala'i. Ko yanzu Najeriya an jewa ta cikin bala'i. Bai kamata ba Najeriya a ce tsoho wannan. Tsoho wannan ya tsoho ƙwarai, bai iya riƙon Najeriya. Kuma duk wanda a tare da Faransa, duk wanda a tare da Faransa, wallahi, wallahi ba shi gama lahiya. Ba kun ce kun Faransa ta kun dama da Faransa ba. To in Allah so, in dai da Faransa na ku halaka, in Allah so ba ku gama lafiya. Ba Faransa ta ku kun kaɗa ma ƙafa da ita ba. To wallahi ba ku gama lafiya, ina na faɗa muku. Allah, wannan tsoho Bola Ahmed Tinubu ya haɗa kai dai da Faransa. Talaka ta gallaza musu azaba, ba abin da sha musu kai. Wallahi ku amshi iko, Christopher Musa. Ina muku fata alheri, sako na zuwa gare ku.
To wannan kenan. Mai sauraro, ɗaya daga cikin masu turo mana saƙonni kenan daga jamhuriyar Nijar, wanda ya turo zazzafan saƙonsa kamar yadda kuka ji kuka saurara zuwa ga shugaban hafsan sojojin Najeriya, wato Janar Christopher Musa, kan halin da ake ciki a Najeriya. Kamata ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewar ya kawar da halin da al'umma talakawa suke ciki, ba wai ya tsaya ana batutuwa a kan jamhuriyar Nijar ba. Ga yaƙi a gabanku, amma kun tafi wata ƙasar kuna ƙoƙarin yi. To kamar yadda wannan bawan Allah da ya bayyana cewar akwai al'amura da dama da ya kamata a ce shugabannin Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu, malamai da dukkan masu ruwa da tsaki, musamman ma shugaban hafsan sojojin Najeriya, akan su tsaya tsayin daka wajen ganin cewar sun daƙile wannan al'amari wanda ya faro da irin talauci da fatara da yunwa da al'umma suke ciki. Haka zalika ya batu akan al'amura da ya shafi Boko Haram, kidnapping da kuma rikicin Biafra. Amma dai a haka al'amarin ya tafi cewar suna shiga al'amarin da babu ruwansu, musamman a jamhuriyar Nijar. Ga dai al'amari irin su Bello Bareru, kamar kuma irin su Bello Turji, da kuma abubuwa dai na kidnapping da Boko Haram da yunwa da kuma fatara da talauci da al'ummar ƙasa ke ciki, amma sun tsaya suna goyon bayan Faransa. Muddin kuma goyon bayan Faransa ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. Christopher Musa da kuma dukkan wani mabiyi da kuma mai faɗa aji, wallahi kun ba mu kunya, Ku ceto talakawa daga halin da suke ciki a Najeriya, kamar yadda dai kuka ji wannan saƙo daga bakin wannan bawan Allah, inda yake kira ga shugabancin Najeriya. Ala ayyi halin dai, al'umma suna cikin wani hali a Najeriya wanda bai kamata a ce an tafi ana yaƙi ko kuma ana ƙoƙarin yaƙar Jamhuriyar Nijar ba, kamar yadda masana suke ta tofa albarkacin bakin su. Akwai rikici a Najeriya, amma sun kasa magance musu, sun tafi suna nema su goya wa ƙasar Faransa baya akan a yaƙi Jamhuriyar Nijar, wanda wannan kuma ba daidai bane, kuma ba abu bane wanda zai haifar da ɗa mai ido. Ga yunwa, ga fatara, ga talauci, ga rashin tsaro a Najeriya, amma an tafi ana wata sabgar ta daban. To kamar yadda dai wannan bawan Allah ya turo wannan saƙo zuwa ga shugaban sojojin Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya da dukkan wani mai faɗa a ji a Najeriya, wanda ya kamata a ce sun yi karatun ta nutsu kuma sun mai da hankalinsu akan abin da ya shafi Najeriya. Haka zalika dai wasu daga cikin 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin su ma, kamar yadda suke faɗa, suke turo saƙo suna goyon baya akan cewar Jamhuriyar Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce, uba ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, haka zalika addini ɗaya, al'ada ɗaya. To don haka bai kamata a ce ana samun irin wannan cece kuce ba, Najeriya da sojojinta na goya wa ƙasar Faransa baya. Haka zalika dukkan wani abu da zai je ya zo, kamata yi a ce Najeriya na goyon bayan ci gaban Jamhuriyar Nijar, amma sai dai akasin haka ake samu daga ɓangaren sojojin Najeriya da kuma shugaban ECOWAS, wato Bola Ahmed Tinubu. To wannan kenan. Mai sauraro, da haka da haka muke roƙo tare da fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a tsakanin Jamhuriyar Nijar, Najeriya da dukkan wasu ƙasashen al'umman musulmi. Za kuma mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka kamar yadda dai kake gani ta wannan lambar WhatsApp ɗin namu. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.